Yauwa, yau zan yi magana akan cin zarafi da tozarci da wulaƙanta mu da Abba Almustapha yake yi. Magana ta hakikanin gaskiya, idan 'yan fim suka yi abu zai dakatar da su, idan 'yan TikTok suka yi abu zai kai mu gidan yari. To me ya bambancin mu da 'yan fim? Na farko, a 'yan fim zaka ga akwai wadda zarumar da za ta yi bidiyo nonuwan tarabi da a waje, ta buɗe ƙugunta ko kuma ta yi hoto a haka. Su bai kai su gidan yari ba, zai dakatar da su. Amma mu 'yan TikTok, daga mun yi abu wanda ya kai da bai kawo ba, zai ɗauke mu ya kai mu wata kotu. Ita kuma kotun nan direct kamar wadda take amfani da umarninsa, yana kai 'yan TikTok za ta miƙa su gidan yari. A taƙaice, Abba Almustapha ya kai 'yan TikTok sun kai mutum 30 gidan yari. Yanzu haka wasu suna can a gidan yari, inda Abba Almustapha ya ɗauke su daga TikTok ya kai su kotun ta miƙa su gidan yari, wanda a 'yan fim babu mutum ɗaya da ya iya jajirta cewar bari ya kai shi gidan yari na iya wani abu wanda ba daidai ba. Har gobe Abba Almustapha bai daina bidiyo akan gado da mace ba tana zaune a kusa da su suna fim, kuma bai daina waƙa ba. Kwanan nan ma yayi da Asiya ce a lady. Shin wannan ne za a bai hukuncin wasu? Malami jajirtacce ake ɗaukowa a bai irin wannan hukuncin da aka bai Abba Almustapha. Amma abin da yake mana yawa, wanda idan yan fim sun yi laifi zai dakatar da su, mu kuma ya kai mu gidan yari. To shin daman ita ƙungiyar da aka kafa daman ta wa'innan ce, wa'innan su ba tasu ba ce? Eh, muna kira da Abba Gida Gida da ya lubu wannan lamarin. Mun ji muna abin da ba daidai ba, za mu yi ƙoƙarin mu gyara, amma cin zarafi da tozarci da kaskanci na Abba Almustapha da yake mana, yake kai mu gidan yari yayi yawa. Kwanan ne ya kai mai wushirya, ake nema a yi mai auren dole, wanda a doka ta kasa babu doka da ta ce a ɗauki mutum a kai shi gidan yari, a tirsa a kai shi kotu a tirsasa mai sai yayi abin da bai yi niyya ba. Babu kyau, wannan dokar babu ita a Najeriya. Amma yana da kyau a ce idan mutum ya abu, yadda 'yan TikTok in suka yi abu na ba daidai ba za ka iya kai su gidan yari, haka 'yan fim in suka yi ka daina dakatar da su, su ma ka kai su gidan yari. Shine ya musan kana yin abin dan Allah, ba son zuciya. Da magana ta gaskiya akan Abba Almustapha, ina mai gaya wa Abba Gida Gida cewar aikin da ka bashi, idan ya tashi baya iya yin aiki akan yan fim, saboda su suna da manya a ƙasar nan, sai mu yan TikTok da bamu da kowa sai Allah, sai kai Abba Gida Gida da muka danna ƙuri'an mu. Idan muka yi laifi, mai ya kira mu ya mana wa'azi ko ya kai mu gun Daurawa ya gaya mana abin da Allah ya ce, a'a, sai ya kai mu wata kotu, kotun ta ɗauke mu ta kai mu gidan yari. Ba kai belin kanka ba a kotun 700,000, 200,000, haka muke belin kanmu da ƙyar 170,000. Wani ma ina ya ganshi? Ko karuwanci kake yi, Abba, a TikTok, wallahi wani namiji ma ba zai iya cira 100,000 ya baka ba. Amma haka Abba Almustapha zai kai mu kotun a yanke hukunci, ka fito da ƙyar. To wannan wace irin masifa ce? I duk duniya kowa yan TikTok gani yake Abba kai ka Abba Gida Gida, shugaban mu, gwamnan mu zababbe na Kano, wanda muke ganin cewa ba a taba gwamna mai adalcin ka ba, gani muke kai ka dora Abba Almustapha akan kujerar nan, kuma yake cin zarafin mu, yake wulaƙanta mu. Shi yasa zaka ga ko da an fito ana zagin gwamna ba ma iya magana, saboda in ma ka yi magana, ƙarshe ga wanda aka dora yana kama mu yana kai mu gidan yari, magana me za ka yi? To magana ta girma Allah, abinda Abba Almustapha yake yi mana yawa. Ba mu da damar da zamu abin da bai kai ya kawo ba, wanda zamu dan yi wani abu wanda duk wani abu da aka gani, duk wani iskanci da kwaikwayar abu a wajen NPM aka gani, da shigar banza da wani content creator a gun yan fim aka gani, amma ya take nasu, bai iya kai yan fim kotu sai yan TikTok. To magana ta Allah, ɗauko wani a yan TikTok a ɗora mana a matsayin shugabanmu, wanda in muka yi ba daidai ba zai hukunta mu, amma a cire mana Abba Almustapha. Ba mu da buƙatar shi, ba shi da adalci. Adalcinsa kawai a yan kan yan fim ne wa'inda yake shugabanta, ba wai yan TikTok ba. Mu Allah Allah yake mi abu ya kai mu gidan yari, tunda mu ya san ba yayansa ba ne, ba shi haifin ba. Amma Abba Gida Gida, shugaban mu, jagoran mu na Kano, mu mun san kai, mu mun san mu ƴaƴanka ne, ko ba haka so a kai mu gidan yari ba. Me son maganin nono ya je ga lamba ta akan account ya ɗauka ya magana a WhatsApp. Akwai na kugu, akwai na ƙirji. In kana so ka ɗau lamba ta ka yi magana a WhatsApp, har Saudiya ina.